Eagle 24, garkuwar al'umma.
Assalamu alaikum masu kallo da sauraronmu. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Mabuɗin Alkhairi, inda ni Ummi Idris Usman Kasaita zan jagoranta. A yau ma shirinmu namu na Mabuɗin Alkhairi ya tattauna ne da Malam Ashek Shehi Al'amin, limamin masallacin Ɗanbare, inda ya yi bayani akan kyautatawa maƙota da 'yan uwa na jini, da kuma menene ma kyautatawa 'yan uwa na jini da maƙwabta, da kuma falalar da ake samu in aka ciyar da maraya. Tam akaramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أخى بين الأرواح والأرواح وألف بينها قبل الظهور الأشباء، وعلمنا على لسان نبينا أن الأرواح جنود مجندة، ما تعارف منها اختلف وما تناكر منها اختلف. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمد الذي اصطفاه وللكافة الخلق أرسله، والصلاة والسلام على من أخى بين المهاجرين والأنصار، وعلى آله الأطهار وصحاباته الأخيار، وعلى آله وصحبه وسلم ومن والاه. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau muna ranar Laraba, 14 ga watan Ramadan, shekara 1444 bayan hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya yi daidai da 5 ga watan April shekara ta 2023 haihuwar Annabi Isa alaihi salam wa ala nabiyina afdalis salam wa taslimat. A yau muna tare da wannan gidan TV mai albarka, Eagle 24, wanda suka nemi a yi musu bayani a bisa taimako a musulunci, wanda zai zamanto cewa amfani ne ga wannan al'umma ta musulunci, al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda addini ya nuna mana cewa mu ainihin taimaki junanmu. Kuma shi musulunci gaba ɗaya ya faru ne ta sanadiyan taimakekeniya, kamar yadda ya tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi taimakon Saida Khadija a burin ƙasan musulunci da kuma sauran abokanansa irin su Sayyidina Abubakar, har musulunci ya bar Makka ya dawo Madina. Lokacin da musulunci ya zo garin Madina, an samu 'yan gari suna da wadata, suna da abin da suke da shi na daga falalan da Allah ya azurta su da shi. Su kuma mutanen Makka sun zo Madina suna da buƙatar taimako da tallafi. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗa 'yan uwantaka wacce take ta musulunci tsakanin wannan sahabi da wannan sahabi, da wannan iyali da wannan iyali, da wannan dangi da wannan dangi, cewa wane ne ɗan uwanka, shi za ka taimaka. To wannan ya nuna cewa taimakon farko a musulunci yana faruwa ne zuwa ga 'yan uwa na jini, bayan su sai maƙotaka waɗanda ta haɗa ku da mutane, bayan shi kuma sai abin da ya kasance ya zama ɗaya daga cikin abubuwa irin na ma'amala Wanda ya kamata ka fahimci cewa mutum yana cikin halin buƙatar taimako, ka taimake shi, ko da kuwa ba a cikin watan Ramadana muke ba. Wannan ita ce ɗabi'ar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ce ɗabi'ar mutanen ƙwarai ta cewa a taimaki mabuƙaci wanda yake cikin tsananin buƙata, wanda waɗannan hadisai da ayoyi na Alƙur'ani duka sun yi nuni a bisa haka. Shi yin taimakon yana da matuƙar mahimmanci, musamman yana haddasa soyayya, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa ku yi kyauta sai ku yi soyayya. To Allah subhanahu wata'ala ya tsara addinin musulunci da wani irin tsari wanda shi musulmi da ɗan uwansa ba za su kasance sun shiga halin ƙaƙanakaye ba, muddin sun yi abin da Allah ya ce, sun kuma yi abin da Alƙur'ani ya ce, sun yi abin da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da shauransu. To waɗannan abubuwan su ne ya kamaci a ce dukkanin mutum wanda yake musulmi yana bin wannan gwadabe don ganin cewa al'umma ta fita daga cikin raɗaɗi, sun fita daga cikin halin ƙaƙanakaye, musamman yunwa da ƙishin ruwa da sauran abubuwa waɗanda suke damun mutane a wannan zamani. Kamar yadda wannan sanadi ne ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma kada a dinga ba da zakka. Idan aka ba da zakkan nan za ta tafi hannun wanda shi ba shi da wadata, ba shi da hali. To wannan zai sa a samu sauƙin dukkan wasu abubuwa. Wannan shine ainihin abin da shari'a ta musulunci ta tanadar mana game da taimakekeniya. To amma a wannan lokaci za ka wayi gari ka ga mutum Allah ya masa wadata a unguwarsu, amma shi kansa ba a san yana da wadatan ba, ganin ba zai taimaki waɗanda suka cancanta ya taimake su ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa Nana Aisha, Allah ƙara mata yadda, cewa ki ji tsoron shiga wuta ko da da kyautar tsagen dabino ne. Ma'ana alal aƙalla ko da ba za a iya yin taimako kai da kai ba irin na ƙurewa, to mutum ya dinga yin daidai yadda zai iya. Shi yasa ko a ciyarwa iyali Allah ya ce liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qadara alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Kowa ya ciyar gwargwadon abin da Allah ya wadata shi da shi. Karka ce sai ka zama kana da kaza sannan za ka yi kaza. A yanda ka wayi gari kaga kanka a lokacin za ka iya bayarwa. Kuma Annabi alaihi salatu wasalam yana faɗa mana cewa abincin mutum ɗaya da ya tanada zai ci zai isi mutum biyu, wanda zai ishi mutum biyu za su iya mutum uku su ci, wanda mutum uku za su ci zai iya isar mutum huɗu su ci. Duka wannan ana nuna mana a bisa taimakon juna ne da fita daga cikin raɗaɗin yunwa da ƙishin ruwa. Ko da mutane ba marayu ba ne, ana da so a taimake su a cikin watan da ba watan azumi ba. Amma a wannan watan za ga mutum shi ɗaya yana da abincin da zai ci wajen kala 10 ko 20, wanda wannan abincin ba zai iya cinye shi ba, kuma ƙarshe wani ba'ari ma kaga an zub da shi zuwa safiya saboda ba zai kai ba. Amma za ka ga wani yana buƙatar ko da kunu ne haka ya ɗan samu ya sa a cikinsa, ko da abinci dai gwargwadon iko, shi bai da buri da yawa. To amma irinsu sun kame bakinsu, ba sa iya roƙon kowa, kuma suna nan a cikin dukkanin unguwannin da muke rayuwa a ciki. Kuma duk mutumin da yake buƙatar taimakonka, kai ka san wannan yana buƙatar taimakonka, ko da bai buɗe baki ya ce na taimake ni ba. To saboda haka a wannan gaba mutane su dubi Allah, su dinga taimakon waɗanda suka cancanta su taimake su, tun daga kan danginsu da maƙotakansu da abokanan mu'amala na yau da kullum, wanda kai Allah ya rufa maka asiri, ka fi ƙarfin ci da sha da sutura da shauransu, to wani yana nan shi a wannan guri yake kokawa.
Kuma da abubuwan da suke bayuwa zuwa samun fasadi da barna da ta'addanci yana da alaƙa da yunwa. Da al'ummar da bata mallaki ƙoshinta ba, to matasanta da 'ya'yan wannan al'umma za a iya amfani da su ta kowane irin ɓangare don ganin an ba wannan al'ummar matsala. Shi yasa a koda yaushe ko iyaye ko mazaje ake musu togaciyar su daina horo da yunwa, ko ka hori ɗanka da yunwa saboda ya maka laifi, ko ka hori matarka da yunwa saboda ta maka laifi, da shauran irin wannan. Kaga hatta za ga cewa a ƙa'ida ko ba a musulunce ba, za ga ko da wanda aka kai kurkuku ne sai an dinga ba shi abinci saboda yana buƙatar ya rayu. To ina ga mutumin da kuma yake rayuwa a cikin mutane masu wadata ba sa iya taimakonsa, kaga dole ƙiyayya za ta sadu, sannan rashin tausayi da rashin imani zai sadu da wannan al'umma. Ya tabbata a irin taimakon da sahabbai suke yi, Allah yana faɗa mana cikin Alkur'ani cewa wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim kasasa. Ko da suna da buƙatar abu suna ɗauka su ba wasunsu. Wannan ya tabbata cewa wasu sahabbai su 10 an tura su wani yaƙi, sun je sun jirkita, an ji musu raunuka har sun zo gaɓar da ba za su iya rayuwa ba. To kowanne ruwa yake buƙata, kuma gashi ruwan su 10 ne, kuma mutum ɗaya zai iya isa. To amma da aka zo za a ba su ruwan, duk wanda aka ɗaga za a bashi sai ya rufe bakinsa, ya nuni cewa ya fi so a ba ɗan uwansa ya rayu. Idan an je kan ɗan uwansa shi ma ya nuna haka, aka zagaye kan mutum 10 nan, ƙarshen ruwan nan ba wanda ya sha, duka suka rasu baki ɗaya saboda tsananin soyayyar da suke ma junansu. Shi yasa Allah yake cewa Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari, ba su da tsanani sai akan kafirai. Su rahma'u bainahum, suna tausaya wa junansu. Har ka ga mutum ya tashi da dirhami guda ɗaya sai ya ce bari ya aika ma da wani. Ya tabbata cewa Sayyidina Aliyu karamallahu wajahu wataran ya tashi yana da naira ɗaya, shine dirhami ɗaya kwandala, sai ya ce bari ya sadaka da ita saboda Allah, domin Allah ya ce in ka bada abu ɗaya zai baka 10 ya ruɓanya maka. Sai ya bada ɗayan nan. Sayyidina Umaru da safe sai ya kirawo wani yaro, sai ya irga dirhami guda biyu, sai ya ce kai wa Sayyidina Ali. Da ya je ce ya Sayyidina Ali gashi in ji Amirul Mu'minin ya ce in ka maka dirhami. Sai ya ce guda nawa ne? Sai ya karɓa, ya ce guda biyu ne. Sai ya ce mayar masa ka ce ba nawa bane, ba ni za a kawo ba. Da ya je ya gaya Sayyidina Umaru, ya ce ai ya karɓa ya duba ya ce amma ba shi za a kawo ba. Sai Sayyidina Umaru shi Ali bai da rainuwa, sannan duk abin da ya faru a rayuwarsa ilimi ne, amma bari mu ga wani irin ilimi yake so ya koyar mana. Saboda haka sai ya ƙara dirhami guda 3 ya zama 5. Da aka kai ya kuma dawo da yaron, ana ta ƙarawa har sai da ya kai dirhami guda 10. Sai aka zo aka same shi aka ce to an kai guda 10 ya irga ya karɓa. Sai ce to me yasa ya yi haka? Saboda haka Sayyidina Umaru sai ya taso sai ya zo ya samu Sayyidina Ali ya ce ya Abul Hassanain, an kawo ma dirhami ɗaya baka karɓa ba, 5 baka karɓa ba, 7, amma an kawo 10 ka karɓa. Sai ya ce eh, ai Allah ne ya gaya min cewa hasanatu lahu ashara amsalha, duk wanda ya yi abu kyakkyawa guda ɗaya za a ruɓanya mai gida 10. To ya na ba da dirhami ɗaya kuma a bani 2 ko 3 ko 4 ko 5, kaga kenan wanda na bayar Allah bai karɓa ba, shi yasa na dawo da shi. Sai ya yi dariya ya ce ya Abal Hassanaini sahibul hikima, Sayyidina Ali kana da hikima da yawa da tarin zunzurutun ilimi. To kaga irin waɗannan ɗabi'u ne wanda ya kamata ɗan adam ya ce ya yi su. Ko a dabbobi zaka ga suna taimakon junansu, suna taimakon jinsinsu, suna taimakon abin nan. Ko kiyashi haka in ya ga kyankyaso ya ja ya kasa ɗauka, sai ya kira 'yan uwansa su haɗu su ɗauka domin me su zamanto sun samu abinci tare. Akwai wata baiwa Allah da take rayuwa a gidan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana ta tashi da safe tana hidiman gidan, sai Allah ya aiko mala'ika Jibrilu cewa lalle lalle wannan baiwa Allah ta fita daga wannan gida.
Saboda wannan mata a 'yar wuta ce, kuma bai kamata ɗan wuta ya rayu a gidan Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Da aka faɗa sai Annabi ya yi izinin cewa a sallame ta, sai aka bata dabino. Da aka bata dabino aka sallame ta, ta taho hanya sai ta ga mabukaci, sai ta raba dabinon nan biyu, sai ta bashi rabi. Sai Allah ya ce ai maza maza a dawo da ita, wannan baiwa Allah ta zama 'ya aljanna. Duk da dai duk mutumin da ya sadu da Annabi da imani da gaskantawa, ribarsa dai shine ya samu aljannan nan da Allah ya yi alkawarin gare shi. Amma sai aka dawo da ita, aka ce ta dawo, Allah ya mai da ita 'ya aljanna saboda wannan sadakar dabino da ta bayar. Shine sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yake ga sai da Aisha ka hadisin da muka kaɗa zucewa, ki ji tsoron shiga wuta ko da da tsagin dabino ne ki yi kyautarsa. Kuma ya tabbata cewa mutumin da ya kasance mai girma ne, mai daraja ko mumini ne, amma ba shi da kyauta, to a gurin Allah wannan mutumin fasiki ne. Amma ko da mutum fajiri ne, yana aikata wasu abubuwa na laifuka, to amma yana kyauta, to wannan mutumi zai iya zama mumini. Shine ake cewa karimun karibun minallahi wa qaribun minan nasi walau kana fasikun. Duk mutumin da yake kyauta zai kusanci da Allah, zai samu kusanci da Allah, zai samu kusanci da mutane, ko da kuma fasiki ne. Kaga duk mutumin da baya kyauta zai yi nisa da Allah, ya yi nisa da mutane, komai yawan sallarsa. Sallah kanka kake yi wa, amma taimako kuma al'umma ake yi wa. To wannan yana ƙara soyayya da danƙo na zumunci a cikin mutane. Ko yanzu kai kanka wanda baka yin kyautan nan, baka sadakan nan, baka alherin nan, kai ma kana so a maka kyauta, a maka sadaka, a maka alheri. To kuma wanda yake maka zaka ji kana son sa. To ashe kenan duk wani mutum da zai nemi wani cikakken maganin farin jini, to yana nan a cikin kyauta da kyautatawa al'umma. So da haka a nan muna ƙara kira ga al'ummarmu waɗanda addini komai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya mana. Kuma mun sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda kyautarsa har sai da Allah ma ya ce ya rage. Ka duba dai irin karamci irin na Allah da kyautan shi, amma saboda yawan kyautan da Allah Annabi sallallahu alaihi wasallama yake, sai da Allah ya ce ya rage. Yana cewa wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tubsitaha kullal basti fataqa'u maluman mashura. To kaga Allah ya faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallama haka. To dalili yasa silai Annabi in zai kwanta da shi ba zai iya bacci ba, sai ya fito ya ɗauka ya ba da shi. Kamar yadda ya tabbata a hadisin na Aisha Ummul mu, Allah ya kara mata yadda, take cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwanta yana ta juyi, yana ta juyi. Sai take tambaya sai, ya Rasulullahi, me yake damunka? Sai ce a abin nan da aka yi raban shi ɗazu akwai abin da ya ragu. Sai ta ce eh, akwai kwabo ɗaya ko silai ɗaya wanda ya rage ba a samu wanda za a ba ba. Manzo Allah haka ya tashi cikin dare ya buɗe ƙofa ya ɗauko wannan silan, sai da ya zo ya ba da shi sannan ya samu nutsuwan da zai kwanta. To so da haka yana da kyau mu dinga koyi ga magabata da abin nan. Kuma yana daga cikin sifofin 'yan aljanna ma, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa zaka gansu mutane ne masu sakin fuska, duk wanda suka gani suna masa sallama, suna da sauƙin kai, sannan suna kyautar da abin da Allah ya ba su. Amma 'yan wuta an ce ka gansu za ka gansu suna talbina fuska alamunsu, sannan suna da rowa, suna da girman kai ga bisa duk wanda suka sadu da shi ba sa iya yi masa sallama. To kuma Allah ma yana faɗa mana cewa lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ba za ku samu yardar Ubangiji ba sai kun ɗauki abin da kuka fi so kun miƙa kun ba da shi, sannan Allah zai yarda da ku. To ba abin da Allah ɗan adam ya fi so a cikin zuciyarsa kamar dukiya da abin da za a siya da dukiya. To za ka samu wasu bayan Allah sukan gina gidaje su yi kyautarsu, ba su ba da haya ba. Wasu kaga gidajensu abinci ma ba don 'ya'yansu suke yi ba, suna yi ne don al'umma su zo su amfana. Wasu za ka gansu ga su nan rayuwarsu mai sauƙi, kuma ko da ba sa duniya sai kaga Allah ya kula da bayansu. To duk mutumin da baya so bayansa ya ruguje ya rushe, to ya dawwama a cikin yi wa al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam alkhairi ta hanyar ciyar da su da taimakon su da shauransu. Kamar yadda Malamai masu hikima suke cewa ciyar da mai jin yunwa abinci ya fi ka gina masallaci. Ma'ana gina masallaci wanda zai zo ya sallan ya fi ka gina masallaci. Gashi nan an ce ka ba wa mutum abinci maraya ya fi ka je ka zagaya ɗakin Ka'aba ka yi ɗawafi na daga daraja da lada da martaba da za ka samu a gurin Ubangiji. To wasu da yawa idan watan nan ya yi suna tafiya umara su da Allah ya hore musu, to amma suna wasu sukan taimaki waɗanda ya cancanta kafin su tafi, wasu kuma kawai suna guduwa ne don kada taimakonsu ma ya zo kan waɗanda ya kamata su taimaka. To kaga duk irin waɗannan abubuwan addini bai koyar mana da su ba. Addini yana da sauƙi, kuma addini taimakekeniya ce, addini kuma tausayi ne da jin ƙai. Shi yasa za ka ji an ce duk mutumin da ya kaza, ka ji an ce bai da imani. So da ai shi imanin yana da alaƙa da tausayawa, ko da ƙwaro ne ɗan ƙanƙani sai ka gani. Kuma mun sani a hadisin da ake yawan karanta mana cewa akwai mata wacce take tana da ibada sosai, amma sai ta kulle mage a ɗaki ta hana ta ta je ta ci abinci, ita kuma bata bata abinci ba har yunwa ta kashe ta. Ya tabbata a Sahihul Bukhari cewa wannan matan da ta mutu Allah ya sa ta a wutar jahannama. Sannan akwai matar da ta je tana ta harkar da bata dace ba kamar karuwanci da shauransu, ta taho tana tafiya da jikinta da janaba, ta zo ta tarar bakin ruwa za ta sha ruwa, ta jawo ruwa a rijiya. Bayan ta sha sai ta ga kare yana lallango yana hazaro harshe. Bai mata magana ba, amma sai ta yi idrakin ko wannan karen wala Allah yunwa yake, ƙishin ruwa yake ji. So da haka ta duba ba guga, haka ta cire zaninta da ɗan kwalinta ta yaga, ta cire takalminta irin mai kaman guga haka ko kwabashu, sai ta dinga zirawa a rijiyan tana ɗaukowa, karen nan yana sha. Dalilin wannan Allah ya gafarta mata kuma ta mutu ya sa ta a aljanna. To kaga kenan ana cewa mafi alkhairin ku shine wanda yake jiƙa hanta ko da ta kare ce. Ma'ana kar ka zama wani gaba da za ta toshe wa ɗan adam abin da zai samu ya ci na daga abinci, inda hali ma kai ka taimaka masa. Kuma iyayenmu Hausa Fulani waɗanda suka gabata za mu ga cewa suna da wata al'ada wacce ake, duk da dai za ga wata al'adan ba musulunci ba ce, amma sai ka ga musuluncin ya yarda da ita. Kamar za ga an fito da abinci bakin layi an zauna, kowa yana fito da nashi ana ci. To a nan ake gane wani gidan ba sai abinci ba, gobe sai a yi taimako a kai musu. A nan ake gane wani gidan ba sa iya abinci da nama, sai ka ga wani duk sanda ya je ya sayo kansa naman 200 sai ya sayo wannan gidan na naira 100. Ba da wata manufa yake ba, dan Allah yake yi. A nan ne ake suturta ɗan adam. Idan aka san miyar gidan wane ba ta da daɗi, matar shi bata iya miya ba, kar a tozarta shi ko a kunyatar da shi, in an zo sai a haɗa miyan gaba ɗaya da kala da wacce bata dace ba duk a haɗe ta a masaki guda ɗaya, a dinga dangwala ana ci so da a rufawa kai asiri. Sannan ɗan kowane gida zai iya shiga kowane gida lokacin cin abinci a zuba masa, kawai a ce wanke hannunka ku ci abinci kai da 'yan uwanka. To kaga duk waɗannan abubuwa ne da ko da kafin musulunci muna da su, to kaga muna da ɗabi'u kyawawa da musuluncin ya zo kuma sai muka ga abin da yake buƙata kenan. Tunda zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tarar da Larabawa da wasu ɗabi'u da halaye wanda musulunci ya yarda da su aka ɗora musu a kai. Akwai waɗanda aka tarar kuma suna da illa, sai aka dinga rage su ɗaya bayan ɗaya. To muna addu'a ga al'ummar mu, Allah ya fahimtar da mu, ya ganar da mu wannan addini, kuma duk wanda ya kamata ya taimaka Allah ya ba shi ikon taimakawa. Kamar yadda wata rana wani malami yake cewa da za a samu masu arzikin da suke jihar Kano su dinga yin zakka yanda Allah ya ce musu su yi, to da yanzu a Kano ba za a samu wani mutum da zai ɗauki kwano yana bara abin da zai ci ba. Tunda zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda taimako sai da aka wayi gari Madina gaba ɗaya babu wani gida da ake iya kai musu wani abu saboda kowa ya wadata. Kuma idan ƙarshen zamani ya zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai lokacin da za a rufe lokacin karɓan sadaka ɗin ma. Idan ka kai wa mutum ya ce da jiya ka kawo da na karɓa. To kusan mun kusa tadda irin wannan zamanin, saboda maybe jiya ne nake da buƙata baka bani ba, yau kuma ni kuma na samu zan wadata sannan ka bani. Kaga wannan ba zai Yi amfani ba. Har kullum abin da muke kira shine mutane su daina ciko a kan tudu, su dinga yin ciko a kwari, inda in aka yi za a ga amfaninsa. Wani ya fi ƙarfin abin, sai kaga an kai mai motoci da yawa wanda kawai zai sa a sito, wani ma ya lalace, wani ma gashi nan, wani kuma yana buƙatar wanda zai ci. Har kullum dai muna ƙara kira. Shi yasa lokacin da aka fara layyama ya kasance sahabbai suna raba nama ko ina. Idan kai layya da yamma ma kai baka da abin da zaka ci har na daga naman da ka yanka, har sai da ya zamanto nama yana kwana 2 ko kwana 3 yana iya yi. To a wannan lokacin muke ƙara dubawa dai, muna cikin wata na falala, abin da ka ciyar na yau da na gobe kullum Allah yana ƙara ɗaga darajan abin ne har zuwa wannan wata ya ƙare. To kuma kar mu zama bayan Ramadana, mu zama bayan Allah, ko da bayan watan ma mu dinga yi, duk da dai mutane suna ƙoƙari akan wannan. To muna godiya ga ma'aikatan wannan gidan talabijin da shi kansa gidan TV da jagororinsa. Allah ya ɗaga wannan gidan TV, Allah kuma ya ƙara masa daraja da martaba. Sannan dukkan abin da suke yi na taimakon addini da yaɗa manufan addini, Allah ya ƙarfafe su a kai. Kuma Allah Ubangiji ya sa mu dace ya kuma sa mu cika da imani duniya da lahira. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina sayyidil awwalin wal akhirin wa afdalil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Duka-duka haka muka kawo ƙarshen wannan shiri na yau na Mabuɗin Alkhairi, wanda gidan Eagle 24 TV ta ɗauki nauyin kawo muku. Ni Ummi Idris Usman Ƙasaita da na jagoranta nake cewa mu sha ruwa lafiya.
Eagle 24, garkuwar al'umma.